Bayan samuwar labarin gina masallacin da jarumar fim ɗin wasan Hausa Hadiza Gabon ta yi, waɗansu da dama na tambayar halaccin wannan kuɗi, ciki har da shahararren ɗan wasan barkwanci nan a shafin Instagram Babalola, inda ya fara wallafa cewa, ya ce, "Wallahi wallahi wallahi ba gina masallacin ba ne. Na farko, don Allah aka yi ko don riya? Na biyu, da wani kuɗi aka gina masallacin? Na uku, me aka yi aka sami kuɗin? Wallahi ba hassada ba ce, kawai is my opinion." Babalolan ya kuma fitar da 'yar ƙaramar bidiyo a shafinsa yana mai cewa,
Hello, good evening, beautiful people. This is your guy Azam Kalaibu Babalola. Na fatan kuna mai na cikin koshin lafiya. And na yi write up, na ga mutane su zo comment section ɗina suna ta faɗan wai hasada ne, menene menene menene. Ni dai kawai ina da wani tambaya ne. Na yi magana nan dama saboda ina son ga opinion ɗin mutane akan abin da na rubuta. Ba ko na rubuta shi saboda wani abu ne. And I have a question for you guys. Ina da tambaya. Yanzu alal misali a ce mace ta je ta yi karuwanci. Idan ta yi karuwanci ta samu miliyan 1. Idan ta samu miliyan 1, sai ta buɗe shago da shi, ta yi business da shi. Idan ta yi business din, sai business ta samu riba a kai, sai ta gina masallaci da wannan kuɗin. Wannan kuɗin ya halatta kenan? Ina so in sani. Ko kuma a ce namiji ya je ya fashi, ya yi sata. Da ya yi satan, sai ya zo shi ya ɗauki kuɗin ya bayar a gina masallaci da shi. Wannan kuɗin ya halatta kenan? Na san tsakanin bawa da ubangijinsa sai Allah kaɗai ya sani, ko baran iya ba da shaidan da cewa mutum ya aikata abu ne. Ni dai amma ina so a gaya min ne, ana wani mai ƙaramin ilimi da bai kai wannan ba, ina so in sani, idan kai abin da ba shi da kyau ka samu kuɗi, ko ka juya shi, ka mai da shi, ka gyara shi, ka zo ka je ka yi jari da shi ko ka yi business da shi, ka riba ya ka samu riba, ka ɗauka ka yi masallaci ko kuma ka taimaka ma almajirai ko kuma ka taimaka ma talakawa, wannan kuɗin ya halatta? Lada za ka samu a wurin Allah ko kuma menene? Abin da nake so in sani kenan. Na bar ku lafiya.
Labarin ginin masallacin da ta kammala ya dai fito ne a bakin wani da ake cewa KB2 Effect, inda ya wallafa a shafinsa yana mai cewa, "Alhamdulillah, aikin masallacin da jaruma Hadiza Gabon take ginawa bayan Allah don yin ibada fi sabilillah ya kammala. Muna mata addu'a Allah Ta'ala ya sa mata a mizanin da na alkhairi, ya kuma ji kan mahaifinki Malam Aliyu.